Wadda yau insha Allahu ta'ala za mu fara magana dangane da sifofin Allah Maɗaukakin Sarki, wadda kamar yadda muka gani muka yi bayani tun a baya, musannif abun da ya yi shine ya ambaci sifofi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, wadda muka yi bayanin cewa kafin mu tafi zuwa ga sifofi akwai buƙatar mu tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin Sarki duba zuwa ga dalilai da hujjoji, sannan kuma sai mu zo mu yi magana akan sifofi, sannan mu ambaci dalilan da za su tabbatar da waɗannan sifofi ɗin. Wadda a yau abun da za mu fara da shi shine sifofin Allah Maɗaukakin Sarki, duba zuwa ga cewa wani lokaci sifa ana tabbatar da ita ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, wani lokaci kuma la, sifa ana kore ta ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duba zuwa ga wannan asasin, malamai suke cewa sifofin Allah Maɗaukakin Sarki sun kasu gida biyu. Sifa ta farko ita ce sifan da ake tabbatar da ita ga Allah Maɗaukakin Sarki ga zatihil muqaddasa, wadda ake kiranta da sifatu thubutiyya. Sifa ta biyu kuma sifan da ake kore ta ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba a siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da wannan sifa ɗin. Wannan sifa ita ake kira da as-sifatu salbiyya. Wannan kowace za mu yi magana a kanta. In an ce as-sifar thubutiyya, in muka ɗauke ta za mu ga cewa ita kanta ta rabu gida biyu. Sifar thubutiyya imma, ma'ana sifan da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, imma ya zama sifa ce da ake siffanta zati da shi, duba zuwa ga zatul muqaddasa, ma'ana sifa ce na zati wadda zai zama yana tare da zati, duba zuwa ga haƙiƙanin zati Allah Maɗaukakin Sarki kenan. Sannan sifa ta biyu wadda sifa ce da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, amma ana kiransu duba zuwa ga cewa sifa ne na aikin Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana ana siffanta Allah Maɗaukakin Sarki ne da aikinsa. Ta yadda bambanci zai fito tsakanin waɗannan sifofi guda biyu yayin da muka ba da misali, za mu ga cewa misali in ka kalli rayuwa duba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, rayuwa sifa ce ta haƙiƙa, sifa ce ta zatin Allah Maɗaukakin Sarki kai tsaye. Amma yayin da ka kalli kashewa, ka kalli rayawa, ka kalli azurtawa, za ka ga cewa wannan sifa ɗin sifa ce da ake siffanta Allah Maɗaukakin Sarki, za a ce mai azurtawa, da haka za a ce masa Arrazik. Arrazik da aka siffanta Allah Maɗaukakin Sarki, kaga kenan sifa ce thubutiyya, sifa ce da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, ake siffanta shi da ita, amma sifa ce da take ta aiki, kaman al-Khaliq, mahalicci, mai halitta, za mu ga sifa ce ta aiki. Don haka kenan zuwa yanzu za mu iya cewa sifofi sun rabu gida biyu. In ma sifan da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki ya rabu gida biyu, in ma sifan da ake siffanta Allah duba zuwa ga zatin Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma sifan da ake siffanta Allah duba zuwa ga aikin Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma ɓangare na biyu sifan da ake korewa Allah Maɗaukakin Sarki, wacce ita ce sifan da bata dace da Allah Maɗaukakin Sarki ba, sifan da bata yi munasaba da shi ba, sifan da tana lizimta na ƙasa ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine ita ce sifa ta biyu, kaso na biyu cikin sifofin Allah Maɗaukakin Sarki, wadda malamai suna bayani a maƙamin bambance tsakanin waɗannan sifofin, wadda suna bayyana cewa in ka ɗauki sifa, sifatu dhat da sifatul fi'il, zaka ga cewa bambancin su zai iya zama kamar haka. Bambanci na farko shine zaka ga cewa wurin ciro intiza'in, ciro sifan dhat, kana da buƙatan ka kalli zati ne kawai. Bi ma'ana sifar zatiyya, kallon zati, duba zuwa ga zati, taƙaituwa a kan zati kaɗai zaka iya ciro wannan sifa ɗin. Ma'ana in kana so ka ciro, ka yi intiza'i, ka ciro sifar thubutiyya azzatiyya, ya wadatar kawai ka kalli zati, za ta siffantu da wannan sifa ɗin. Ana siffanta zati da wannan sifa ɗin duba zuwa ga zati kaɗai, ba tare da buƙatan ka kalli wani abun daban ba, sawa'un akwai wani abu ko babu wani abu, zati tana siffantuwa da wannan sifan. Kamar misali sifar rayuwa. Rayuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki tabbacacce ne, sawa'un akwai halitta ko babu halitta, sawa'un an halicci mutum ko ba a halicci mutum ba, sawa'un Allah ya azurta ko bai azurta ba, sifar rayuwa tana nan tabbatacciya ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Wannan kenan. Sannan amma in ka koma zuwa ga sifatul fi'il, zaka ga cewa la yakfi, bai wadatar ka kalli makamin zati ba, dole sai ka kalli ɓangare na biyu, shine halitta. Misali, zaka ga cewa ba zai yi ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da mai azurtawa ba, ma'ana alhali kuma bai azurta ba. Don haka sai ka kalli wanda aka azurta da wanda ya azurta, sai ka ce wannan shine mai azurtawa. In ka kalli, ba zai yi ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da siffan kashewa ba alhali bai kashe kowa ba. Dole sai ka, ba zai yi ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da mai kashewa ba, sai ka kalli siffan Allah maɗaukakin sarki ta kashewa. Za ka ce masa ya kashe wani, da haka shine ya kashe shi, jayyid. Don haka yanzu sifan mai kashewa zaka siffanta Allah maɗaukakin sarki da shi. Mai rayawa, ba zai yi ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da mai rayawa ba alhali bai raya kowa ba. Don haka wurin ciro sifan mai rayawa sai ka kalli wanda ya rayan da wanda aka rayan, sai ka ciro sifan mai rayawa. Don haka kenan bambanci na farko da ke tsakanin sifar thubutiyya da sifar fi'liya shine kallon sifa athubutiyya in ya zamana cewa maƙamin zati, kallon zati kawai ya wadatar, za a iya ciro sifa ana kiranta da sifa athubutiyya azzatiyya. In kuma la, kallon zati kadai bai wadatar ba, kallo na ido ba kamar yadda muka sani, kallon zati bai wadatar ba wurin ciro sifa, dole sai ka kalli ɓangarori guda biyu, ɓangaren mahalicci da mai halitta kafin ka siffanta Allah madaukakin sarki da mai halitta, ko kuma sai ka kalli sifan wanda aka raya da mai rayawan sannan ka ciro sifan mai rayawa. To wannan za mu ga cewa wannan shi ake kira da sifatul fi'il. Wannan bambanci na farko kenan. Sannan malamai suna bayanin wani bambancin na daban wanda ya fi wannan fitowa fili, shine kamar haka. Suna cewa in sifa ya zama na cewa ko ta wace fiska ba zai taɓa yiwuwa wannan sifan da naƙirinta su haɗu ba, wadda ba laifi mu yi bayanin me ake nufi da naƙiri. In aka ce naƙirin abu shine kishiyansa, amma ba kishiya na Hausa ba kai tsaye da aka sani na kishin mata lala. Ana magana ne kishiyan abu, bi ma'ana naƙirinsa. In an ce naƙirin abu shine muna da misalin akwai, muna da misalin babu. Akwai samuwa ne, babu fa rashi ne. To yanzu akwai da babu wasu abubuwa ne waɗanda suke kishiyoyin juna, ta yadda ya zama na cewa kishiyantan da ke tsakaninsu ya kai matakin da ba sa haɗuwa. Ma'ana kishiyoyi da baya taɓa yiwuwa su haɗu shi ake kira da naƙiri. Don haka anan in muka kalli sifa, tunda kamar yadda muka sani ba zai yiwu ya zama da cewa akwai wannan littafin kuma babu shi ba. Don haka dole ɗaya ne, in ma akwai shi ko kuma babu shi. Amma akwai shi babu shi ba zai yiwu ba. Sannan a kore samuwansa, a kore rashinsa shi ma ba zai yiwu ba. Shi yasa malaman mantiki suke cewa annaqidani la yajtami'ani wa la yartafi'an. Wannan ina fatan ya zama an fahimta. Bi ma'ana abubuwan da suke kishiyoyin juna ba sa haɗuwa dukansu biyu a lokaci guda, sannan kuma ba a kore su dukansu biyu a lokaci guda akan haƙiƙa ɗaya. Don haka wannan shi ake nufi da naƙidi. To sai mu zo kan maganar mu cewa bambanci da ke tsakanin bambancin da ake ambata da tsakanin sifatu dhat da sifatul fi'il cikin sifatu thubutiyya kenan, suna cewa sifatu dhat ita ce sifan da ba zai taɓa yiwuwa ta haɗu da naƙidinta akan Allah maɗaukakin sarki ba. Ma'ana ba zai yiwu ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da wannan sifan ka siffanta shi kuma da kishiyan wannan sifan ba ko ta wace fiska. Ma'ana ba fiskan da zai zama ka kalla ka iya siffanta Allah maɗaukakin sarki da sifan wannan da kuma kishiyanta. Kamar yadda za mu ga cewa misali rayayye, za ka iya siffanta Allah maɗaukakin sarki da sifar rayayye, jayyid. Kishiyar rayayye fa shine wanda ba rayayye ba, naƙidin rayayye wanda ba rayayye ba, jayyid. To shin akwai inda zaka kalla, akwai kewaye kewayen da zaka yi, akwai ɓangaren da zaka kalla ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da kasancewa ba rayayye ba? Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda mene? Mun sani cewa Allah maɗaukakin sarki babu bata rigaye shi ba, sannan kuma babu ba za ta bijiro masa ba yanzu da nan gaba. Jai kaga kenan ta kowace fiska ba yadda za a yi ka siffanta Allah da wannan sifa din sannan ka siffanta shi da kishiyanta. Kamar misali ilimi, Ilimi sifa ce ta Allah maɗaukakin sarki, sifa ce ta kamala. To amma zai yi akwai fuskan da zai yi ka kalla sai ya zama cewa ka sifanta Allah maɗaukakin sarki da rashin ilimi? La, ba zai taɓa yiwuwa ba. To in ka samu sifa ɗabi'anta shine wannan, to wannan sifan ita ake kira da as-sifatu thubutiyya al-dhatiyya, al-dhatiyya, sifatu thubutiyya al-dhatiyya kenan. Da haka wannan shine na farko. Sifatul fi'l fa, sifatul fi'liyya, sifatul thubutiyya al-fi'liyya akasin haka. Shi kuma in ka kalli, in dai ka bada i'tibari biyu, zaka iya siffanta Allah madaukakin sarki da sifa guda, da sifo da kishiyoyin juna. Ma'ana zaka iya siffanta Allah madaukakin sarki da sifan, ka siffanta shi da naqidinta duba zuwa ga wani ɓangare din. Misali, zaka iya cewa Allah madaukakin sarki mai gafara ne, sifa ce ta aiki, aikin Allah madaukakin sarki. Zai kuma zaka iya siffanta shi da naqidinta, ma'ana rashin gafara, duba zuwa ga mushrikai misali. Yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa baya gafarta ai shirka, a masa shirka, ai shirka da shi. Ma'ana sabon zunubin shirka Allah madaukakin sarki baya gafarta shi. Dan haka kaga kenan in ka dubi muminai zaka siffanta Allah madaukakin sarki da cewa mai gafara ne. In ka dubi mushrikai zaka siffanta Allah madaukakin sarki da cewa baya gafara, ba mai gafara ba ne ga mushrikai, amma mai gafara ne ga muminai. Taban in ba su tuba ba ake magana. Da haka kaga kenan a wannan ɓangare din Allah madaukakin sarki ka siffanta shi da sifa, ka siffanta shi da kishiyan sifa din. Misali, za mu ga cewa Allah madaukakin sarki zaka yi siffanta shi da halitta, saboda duba zuwa ga misali Annabi Adam. Zaka ce Allah madaukakin sarki mai halitta ne duba zuwa ga Annabi Adam, amma ba mai halitta ba ne, bai halicci baban Annabi Adam saboda ba shi da baba. Dan haka kaga kenan zaka siffanta shi da aikin halitta, zaka siffanta shi da aikin rashin halitta. Duba zuwa ga Annabi Adam yayi halitta, mai halitta ne. Duba zuwa ga baban Annabi Adam ba mai halitta ba ne, bai halicce shi ba. To in ka samu sifa da irin wannan ɗabi'a ɗin, wannan sifan ita ake kira da as-sifatul fi'liyya az-zatiyya kenan. Haka wannan shine bambanci na biyu da malamai suke ambata domin bambance tsakanin sifatul fi'liyya da kuma sifatul zatiyya. Wanda mun ga na farko shine ana kallon ɓangare ɗaya kaɗai, na biyu kuma a sifatul fi'liyya ana kallon ɓangarori ne guda biyu a ciro sifa ɗin. Bambanci na biyu shine wannan na haɗuwa da naƙidinta. Sifatul fi'liyya za su iya haɗuwa a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki da naƙidinta, amma sifatul zat fa ba za su haɗu da naƙidinta ba. Sannan kuma bambanci na uku da suke ambata a maƙamin bambance tsakanin sifar fi'liyya da sifar zatiyya shine suna cewa as-sifatul fi'liyya in ka kalle su su a ƙashin kan kansu zaka ga cewa ba sifa ce ta kamala ga Allah, ga zatin Allah maɗaukakin sarki ba. Mu lura da kyau, wannan ta'abirin zai iya sabbaba tashwishi in ba mu lura da kyau ba. Muna da sifofi na kamala ga Allah maɗaukakin sarki, wanda rashin siffantuwan Allah maɗaukakin sarki da wannan sifa ɗin na ƙasu ce ga zatil muqaddasa, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Dan haka in Allah maɗaukakin sarki bai siffantu da wannan sifa ɗin ba, na ƙasu ce a gare shi. Kamar misalin ilimi, za mu ga cewa rashin siffantuwan Allah maɗaukakin sarki da ilimi na ƙasa ce ga zatil muqaddasa, wadda ana kore dukkan na ƙasa gare ta. To irin wannan sifan, sifa ta kamalan zati, ita ake kira da sifatu zatiyya. To amma akwai sifan da kuma ba sifa bace ta kamalan zati. Saboda mene? Sifa ce mutaakhira an maqamin zat, ma'ana sai bayan cikan kamalan zati, bayan cikan kamalan zati sannan wannan sifa din ta bijiro aka siffanta ta, Allah madaukakin sarki ya siffanto da wannan sifa din. Misali akan haka shi, in ka ɗauki sifan ilimi, sifan ƙudura da sauran sifofin da suke sifa ce ta kamalan Allah madaukakin sarki, wanda kana kore su kalizimta na ƙasa ga Allah madaukakin sarki. Amma sifan fi'ili fa, sifan aiki fa, la. Zaka ga cewa shi yasa ma ɗazu muka ce Allah ba mahalicci ba ne duba zuwa ga baban Annabi Adam, saboda bai halicce shi ba. To a nan in muka lura za mu ga cewa Allah maɗaukakin sarki rashin siffantuwansa da mai halitta duba zuwa ga baban Annabi Adam ba na ƙasa bace ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda mene? Zatin Allah maɗaukakin sarki kamila ce kafin wannan marhala ɗin. Duba zuwa ga mun riga mun sani ba wata marhala da rashi ko na ƙasa ya taɓa bijiro masa. Saboda mene? Wajibul wujud ne. Sannan sirful wujud ne, ma'ana haƙiƙanin samuwa shine Allah maɗaukakin sarki. Sannan shine mai iyakancewa, shi ba shi da iyaka. Dan haka kenan ba shi da bayan kamalan zati, sannan wannan sifa ta aiki ta bijiro. Dan haka rashin siffantuwan Allah maɗaukakin sarki da sifan aiki ba ta lizimta na ƙasa ga zatil muqaddasa. Dan haka Allah maɗaukakin sarki in yayi ya siffantu da shi, in bai yi ba bai siffantu da shi ba, kuma ba ya lizimta na ƙasa. Sabanin sifatu zat, ita kuma sifa ce ta kamala ga Allah maɗaukakin sarki, wanda rashin siffantuwan Allah maɗaukakin sarki da wannan sifa ɗin na ƙasa ce a gare shi. Dan haka wannan ita ce ake kira da sifatu zat, sifatu zatiyya, wannan kuma ita su ake kira da sifatul fi'liyya. Saboda mene? Saboda Allah maɗaukakin sarki ko bai yi wannan aikin ba, baya lizimta masa na ƙasa, saboda zatinsa kamila ce kafin marhalan halittan halitta. Da haka shi yasa ma suke bayyana cewa wannan kamalan, wannan sifofin, sifa na aiki suna fitowa ne daga sifofin kamalan Allah maɗaukakin sarki, ba wai sifofi ba ne na kamala ga Allah maɗaukakin sarki, tunda kore su baya lizimta na ƙasa ga Allah maɗaukakin sarki. Da haka shi yasa za mu ga cewa kasancewan Allah maɗaukakin sarki mahalicci, mai azurtawa, mai rayawa, duk waɗannan suna fitowa ne daga kasancewan Allah maɗaukakin sarki. Misali kamar yadda muka gani, suna komawa ne zuwa ga ƙayyumiyya ta Allah maɗaukakin sarki, wacce sifatul fi'il ne. In ka ɗauke ta, ita kuma suna komawa ne zuwa ga ƙuduran Allah maɗaukakin sarki da iliminsa da sauran sifofin. Don haka sifofin aiki gaba ɗaya sun ɓuɓɓugo ne, sun fito ne daga kamala, daga sifofin kamala na Allah maɗaukakin sarki. Amma su a ƙashin kankansu ba sifa ne na kamala ga Allah maɗaukakin sarki ta yadda in an kore su zai lizamta na ƙasa ba. Wannan kenan. Shi yasa ma muka ce Allah maɗaukakin sarki ba mahalicci ba ne duba zuwa ga baban Annabi Adam misali, ba mai gafara ba ne duba zuwa ga mushrikai da suka mutu akan shirka misali, da sauran sifofin duk na halitta zaka iya korewa Allah maɗaukakin sarki ba tare da ya lizimta na ƙasa ba a wannan muhallin da ya zama na cewa wannan aikin bai gangaro daga gare shi ba. Wannan kenan. Don haka wannan a taƙaice shine abun da malamai suke kira da ɓangare na farko na sifatu zatiyya da kuma as-sifatul fi'liyya, wadda gaba ɗayansu suna ƙarƙashin as-sifatu thubutiyya, ɓangare na farko. Sannan sai mu tafi zuwa ga ɓangare na biyu wanda shine as-sifatu salbiyya. Menene as-sifatu salbiyya? As-sifatu salbiyya su ne dukkan sifofin da ake korewa Allah maɗaukakin sarki waɗannan sifofi ɗin. Ma'ana sifofin da suke lizimta na ƙasa ga Allah maɗaukakin sarki, sifofin da ba su dace da Allah maɗaukakin sarki ba, wanda ake kore su, waɗannan su ake kira da as-sifatu salbiyya. Don haka kenan mun san cewa zuwa yanzu sifofin Allah maɗaukakin sarki imma sifatu thubutiyya wa imma as-sifatu salbiyya. Sifatu thubutiyya da ɓangarorin su guda biyu, as-sifatul dhatiyya wa as-sifatul fi'liyya. Wannan shine magana a taƙaice duba zuwa ga kashe-kashen sifofin Allah maɗaukakin sarki da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin sifa azatiyya da kuma as-sifatul fi'liyya. Wadda a yanzu abun da ya rage mana shine mu duba mu gani. Sheikhul Muzaffar ya ambaci sifofi. To in ka koma ka kalli waɗannan sifofin da Sheikhul Muzaffar ya ambata, duk zaka ga cewa suna kai komo ne tsakanin as-sifatu thubutiyya da kuma as-sifatu salbiyya. Wadda hatta as-sifatu thubutiyya da ɓangarorinta guda biyu duka akwai su, ma'ana sifatu dhat da kuma sifatul fi'l. Ta inda za mu ga na'taqidu anna Allah ta'ala ahadun wahidun ahadun laysa kamithlihi shay.